Wannan tambayar hukuncin mutum ya je ƙasar da take da wannan annoba domin nufin ya yi kasuwa, ko ya halatta mutum ya je kasuwanci?
To ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce in kun ji shi a wata ƙasa, kar ku tunkare ta, kar ku je mata. Ko ba haka ba? To ai a nan zaka ji annabi ne ko zaka bi riban ka ne? Ya kamata ka girmama abin da annabi ya faɗa, sai ka bi shi. Tunda ya ce in kana gari, wato kana wata ƙasa ya bunƙasa a wurin, kar ka fita saboda gudunsa. In kuma ya baraka wata ƙasa ne, kar ka je mata. Ko ba haka ba? To saboda haka ba za a yi ba. Wani watakila wani ya ce, a to ba an ce kar a fita da gida kaza. To ai haka ne, in ka zauna inda kake shine abin da aka faɗa, ba wani abu ba ne. Tunda an tabbatar cewa idan ka je wani wuri ka haɗu da mutane, wannan cutar sai ya kama ka ta hanyar cuɗanya da mutane. Saboda haka hanya mafita dai ka bi magana annabi sallallahu alaihi wasallama na kar ka je inda wannan abun yake, kuma kar ka gudu in ya same ka daga ya sami ƙasar ka, kar ka gudu da ƙasar ko kuma gidan don ka je wani wuri don ka samu mafaka. Shi ne abin da ake buƙata. Wato ba zai je kasuwanci ba sai dai in ya yarda da saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin.